Alhaji, barka da sake kasancewa.
Mallam Ryan, barka da juma'a.
Madalla, jama'a.
Lafiya lau.
In ce maka ya General?
General na nan, General.
Na ga General ya fito da ƙarfin shi zai tsaya takara.
Ai ka san masoyin gwamnati ne, mai girma gwamnan jihar Kaduna. Kuma masoyin jam'iyyar APC ne. Kuma Janar Gora ya fito saboda soyayyar da yake ma mai girma gwamna Malam Uba Sani Balaraban gwamna. Dalilin da sa ya fito takara kenan, kuma dalilin da sa ke ba jam'iyyar APC gudunmawa kenan. Ka san General a Zango Kataf, Zango Jaba, in baka sa shi a na ɗaya a cikin mutanen da suke ba jam'iyyar APC gudunmawa ba, to ba za ka sa shi a na biyu ba. Dole yana sahun na ɗaya ko na biyu. An bai wuce wannan sahun. In dai ba jam'iyyar APC gudunmawa, saboda duk wani abu da ya taso a yanzu a gwamnatance ko a jam'iyyar ce, za ga Janar Gora yana haba haba saboda ya ba jam'iyyar APC gudunmawa, saboda soyayyar da yake ma mai girma gwamna Malam Uba Sani. Kuma a matsayin shi na ritaya janar, kaga da ya fito takarar na House of Reps, ai muna buƙatar irinsa a takara, saboda mun san irin gudunmuwan da ya bayar lokacin da yake aikin soja, kuma da gudunmuwan da yake badawa a yanzu da ya dawo neman takarar House of Reps, wanda dalilin shi da ya dawo jam'iyyar APC, da na jam'iyyar PDP ne. Kusan mu a Six Ward, jam'iyyar PDP ita ta yi domination din komai.
Amma shi na so in ce to shi yana Jaba ne ko yana Zango?
Shi yana Zango ne, a Zango kuma ɓangaren Six Ward.
Yawwa, dama ce to a Zangon kuma wani ɓangare?
Ɓangaren Six Ward, ɓangaren mu kenan. Ka san a Zangon 11 ward muke da shi. Akwai 5 ward, akwai 6 ward. 5 ward shine ɓangaren Baju, 6 ward shine ɓangaren Kataf, Atek da Hausa Fulani da Ikulu. Shine ɓangaren mu.
To ta nan yake.
So Ɓangaren 6 ward yake shi mai girma Janar Gora. Kuma a nan ɓangaren ya fito takara, wanda ka san kujerar House of Reps din zoning ake yi.
To ko a wurin ku zoning ake?
Zoning muke yi. Idan Jaba sun yi, Zango su yi. So Jaba yanzu sun yi 8 years, wanda yake kai dan Jaba ne.
To shekara 8 suka yi.
Shekara 8 yanzu, yana shekara na 8 kenan. Shi Amos gwamna kuma yana takarar sanata. So akwai kuma a Zango, yanzu kaga tenuwan Zango ne, a Zangon kuma ɓangaren Six Ward.
Ward.
So shine muke ganin muke kira ga gwamnati, babu wanda ya cancanci a bar shi wannan takarar a Six Ward, a tabbatar ma da Six Ward an bar musu wannan kujera, saboda wannan kujera na House of Reps kujera ne da yake kaman agreement.
To yarjejeniya ce.
Yarjejeniya. Idan ko a wani jam'iyya kake, kujera ne na yarjejeniya. Idan Idan wayannan local government sun yi, idan Jaba sun yi, Zango su yi.
Kowane ɓangare.
To ina kira ga mai gwamnati da jam'iyyar APC, kar a bar 'yan Jaba su fito neman takarar wannan takara, saboda su sun gama 8 years su. Kowane a yarjejeniyar da muke da shi a tsarin yarjejeniya, in ko har za a girmama wannan yarjejeniyar, bai kamata wani dan Jaba ya fito wannan neman takarar House of Reps ba.
Yarjejeniyar da
Ya kamata a bar 'yan Zango, kuma a Zangon ɓangaren Six Ward, saboda kaga 'yan Zango ɓangaren Baju su suka fi ma yin kujerar. Kaga akwai Asake ya yi wannan kujerar.
To ku yan Six Ward dai?
Mu 'yan Six Ward ina ganin mutum ɗaya tun da aka dawo jam'iyyar, tun da aka dawo mulkin demokradiyya na tunai, Jumairu a Jumai Ango ne kaɗai ta yi wannan kujerar. Ta yi shekara 4 falle ɗaya. Da ta gama shine sai Asake karɓa. So da Asake shine sai Sunday Marshall shine sai koma Jaba, shine da Asake shine sai koma Jaba. So Jaba sai shekara 8, shine sai dawo Zango. Zango sai shekara 4, shine sai koma Jaba. Yanzu Jaba suna shekara 8 Akan wannan kujera.
8.
To yanzu muna son ya dawo Zango, a Zango kuma ɓangaren Six Ward. Kuma mu a Six Ward ɗin mu muna ganin babu wanda ya cancanta da wannan kujera irin Janar Gora, saboda mu muke ganin shine masoyin gwamnati, kuma muke ganin shine wanda ya takarar nan ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, su uku ba, har yanzu bai daina yin takarar nan ba, saboda yana so ya ba al'umman kudanci, al'umman Zangon Kataf Local Government da al'umman Six Ward da al'umman Zango Jaba gudunmuwan shi. Tunda ya bada gudunmawa a ƙasa ɓangaren aikin soja, ya dawo ya jajirce, bai haƙura ba, yana nan da ƙarfin shi, yana sai ba jam'iyyar AP ba jama'a gudunmawa, saboda irin jajircewar da yake da shi da kuma san mutane da yake da shi. To shi yasa muke kira ga gwamnati, muna kira ga mai girma gwamna, adalin gwamna, muna so a bar demokuraɗiyya ya aikin shi, kuma a bar tsarin kundin tsarin yarjejeniya da aka gindaya na wayannan ƙananan hukumomi guda biyu su yi aikin su. Yanzu Zango ne su suke da wannan kujera. Duk da ana cewa sanata yana Zango, sanata ai kowa na iya fitowa ya nema. Tunda yanzu kaga 'yan takarar sanata ma da suka fi yawa a Jaba suka fi yawa. Tunda ga Jaba su suka fi yawa 'yan takarar sanata kudanci. Tunda kaga akwai wani, akwai Ciroma da ake kira Isa Ciroma, akwai Ciroma, akwai Injina Michael Afta, sannan akwai shi Amos gwamna ɗan takarar wanda yake hawa, wanda yake reps mu a yanzu, shi ma yana neman takarar sanata. Kaga wani wasu mutane uku su. Kaga yanzu kaga ba kujerar sanata bane House of Reps, kuma kujera ne da aka yarjejeniya akai. To shi yasa muke kira gwamnati a bar demokaradiyya ya aikin shi.
Kuma akwai a bar wannan yarjejeniya da aka, saboda mu zama lafiya muke so a jam'iyyar ce. Kuma mai girma gwamna, mun tabbatar da kai ɗan siyasa ne, kuma kai ma abin da kake buri kenan, ka tabbatar da demokuraɗiyya. Shi yasa muke da kyakkyawan yaƙini a kanka. Shi yasa muke kira a bar demokuraɗiyya ya aiki, a bar wannan kujera na House of Reps Zango Jaba. Zango ne suke da wannan kujera a yanzu, kuma a Zango ma ɓangaren Six Ward.
To, su ne.
Yawa, ɓangaren Six Ward su suke da wannan kujera. Kuma a Six Ward ɗin muna kira ga mai girma gwamna, a matsayin mu na yaranka, masoyanka, wanda muke kare maka mutuncinka, in dai takarar ake so a bar a Six Ward, muna kira a ba Janar Gora. Janar Gora Kutunko shi ya fi cancanta ya ɗare wannan kujera, saboda mutum ne wanda yake adalin mutum, kuma wanda muke masoyinka ne. Din ya dawo jam'iyyar APC saboda kai dawo. Wallahi bai dawo don kowa ba, ya dawo don mai girma gwamna ne, saboda irin siyasa da mai girma gwamna yake yi, da kuma san al'ummar kudanci da Zangon da mai girma gwamna yake yi, da kuma zama lafiya, inganta tsaro da ya karama kuma Zango a matsayin shi na ritaya janar. Shi da na yi magana da shi ce saboda inganta tsaro da mai girma gwamna ya kawo a kudancin Kaduna, Zangon Kataf Local Government, dalilin da ya sa dawo jam'iyyar APC kenan. Kuma dalilin da ya sa yake so ya mara ma mai girma gwamna a matsayin shi na ritaya janar wanda ya taka rawan gani a jami'in aikin tsaro na ƙasa, yana so ya ba kudanci gudunmuwa da jihar Kaduna gudunmuwan shi, sabida ya tafi House of Reps ya ba mai girma, ta mai girma gwamna wannan aiki. To dai sai sa muke kira mai girma gwamna a bar General Gora yanzu ya tsare wannan kujera, a ba shi direct ticket. Muna kira da mai girma gwamna, wannan bawan Allah masoyinka ne, saboda duk abin da ya taso yanzu a karamar kuma Zango, wallahi sai aka Janar Gora ya ba da gudunmuwa. Ko mun kankanta shi, ko mun girman shi, Janar Gora yana ba da gudunmuwa. Kuma ya tabbatar mun cewa da ya tabbatar ma duniya da ni, ya ce wallahi yana jam'iyyar APC da mai girma gwamna Malam Uba Sani ne. Ya ce zai iya kashe duk dukiyar shi akan mai girma gwamna ya dawo. To wanda yake maka wannan soyayyar mai girma gwamna, ya kamata shi ma ka so shi, ya kamata shi ma a so shi, a ba shi dama, a ba shi dama ya ɗare wannan kujera, a ba shi wannan takara. Shi sa muke kira da mai girma gwamnati da gwamnati, wannan kujera da karamar hukumar Jaba, wannan kujera na Zango ne a yanzu, kuma a Zango ma ɓangaren six ɓangaren mu. Kuma muna kira ga 'yan Jaba, kamar inda Janar Gora samu karɓo a Jaba, din Jaba suna yin Janar Gora sosai, kuma Zango ana yin Janar Gora sosai. Kuma duk wanda zaka duba duk lungu da sako, idan zaka ji, za su ce su za su yi jam'iyyar APC da Janar Gora ne.
Zan ce to me zaka ce masu jama'ar waɗannan yanki?
A shi na ce gaya maka mara yan duk wanda zaka do yanzu ka leƙa Zangon Kataf Local Government ko ka leƙa Jaba Local Government, zaka je ka tar duk ɗan Jaban da zaka tare ka tambaya, zai ce maka shi yana son jam'iyyar APC a yanzu saboda Janar Gora ne, da kuma irin inganta zama lafiya da mai girma gwamna ya kawo a kudancin Kaduna, da irin siyasa da mai girma gwamna yake tafiya da kowa bursa. Dalilin da sa su suke jam'iyyar APC kenan. To shi yasa muna kira ga mai girma gwamna, wannan bawan Allah masoyinka ne, a ba shi dama ya ɗare wannan kujera na House of Reps. Kuma duk masu zuwa su kara su ce sun je wurin mai girma gwamna, duk na ji wani ɗan takara kwanan nan har ya je Zango shekaran jiya, yana cewa mai girma gwamna ya ce mishi je nemi takara daga Jaba yake. Wai su mai kware yake ko citta ne kai. Mu dai abin da muke gaya maka, a daina ƙarya da mai girma gwamna. Yawa, in ka fito takara kawai ka fito takara. Shi da takara irin wannan ba za a hana kowa fito takara ba. To amma dai tsarin da ake kai yanzu, wannan kujera kujera ne na 'yan Zango. A Zango ma ɓangare ne na Six Ward, ɓangare ne Six Ward, saboda Six Ward suna buƙatar elected kujera, kuma elected kujera na shine House of Reps. Ba mu buƙatar duk wani kujera a ɓangaren mu na Six Ward a yanzu. Duk wata kujera a yanzu da muke, mu ba mu buƙatar wannan elected kujera na House of Reps. Mu sanda janar da ke nima, mu mun fi buƙatar ta, saboda mu san menene idan wani bawa Allah muka tura shi, menene zai kawo mana na ci gaba a wannan constituency na Zango Jaba, saboda mu san wannan muhallin wannan mutumin. Wallahi marayan daga miliyan 1 zuwa miliyan 100, idan aka ce maganar issue mai girma gwamna ne, wallahi Janar Gora zai yi. To kaga irin su muke buƙata, masoya gwamnati, masoya tsarin da mai girma gwamna ya ɗauko. Duk tsarin da mai girma gwamna ya ɗauko, zaka Janar Gora yana haba haba da wannan tsarin, yana son mai girma gwamna ne. Saboda ni a yanzu a Zango babu wani wanda nake da kyakkyawan yaƙini akan shi yake son mai girma gwamnan, yake fitar da dukiyar shi tare da gwamna ya sani da gwamna bai sani ba, yake ma mai girma gwamna hidima, wala irin Janar Gora. To haka mu mai girma gwamna, a matsayin mu ne yaran ka, dole mu faɗa gaskiya. Wannan kujera na House of Reps Zango Jaba, a bar demokuraɗiyya ya yanci, a bar ma Zango six ward. Kuma a six ward ɗin da mai girma gwamna, a matsayin mu ne 'ya'yanka, muna so mu ba da shawara a bar Janar Gora. Wannan bawan Allah masoyinka ne, a bar shi ɗaya wannan kujera mara yan. Ni kiran da ni zo yi kenan ran, saboda ka san na je hutu azumin nan, ban cika san ina program ba, amma idan abu ya taso na ci gaba na jam'iyyar, dole zan fito in zo in faɗa abin da yake akwai. Wannan kujera mu muna so a bar ma janar.
To madalla.
Janar maganin wani janar. Kuma al'umman Zango Jaba muna so a ci gaba da ba Janar Gora goyon baya, don masoyinku ne.
Wallahi idan ku tura shi za ku ce da ashe ba kwa tura ɗan saƙo, yanzu ne za ku tura ɗan saƙo. Idan ku tura Janar Gora, duk abubuwa da za a dinga kawo muku na more rayuwa da inganta rayuwar matasa, wallahi da sai kun ce Janar Gora ya tayi, ya tayi, saboda kyakkyawan aniya na wannan bawan Allah.
To muna godiya.
Mu ka san mu a kullum masoyin, muna son masoya talakawa, kuma muna son masoyin mai girma gwamna. Dan ni akan mai girma gwamna ka san sai da ƙarfi na ƙare. Ni masoyin gwamnati ne, kuma masoyin mai girma gwamna ne, dan ni yaron mai girma gwamna ne, Balaraban gwamna, two times gwamna Malam Uba Sani.
Allah ya samu dace.
In baka mai girma gwamna bana yin ka a jam'iyyar APC. In baka tsarin mai girma gwamna, to zaka gani, zaka ji ni, kuma zan fito in yaƙe ka. Ni tsari na mai girma gwamna ne, shi yasa nake son Janar Gora. Shi yasa ga tafiyar mu ya zo ɗaya, shi yasa idan ka gan shi a wuri sai ka gani. Shi yasa nake yin shi 100% saboda ni masoyin Janar Gora ne.
Ba wajen taro na gan ku.
Ya to ni masoyin shi ne, saboda na son mai girma gwamna Malam Uba Sani, Balaraban gwamna nawa.
Eh, da Allah Madalla.
Dubu jiran mutum ɗaya, Balaraban gwamna. Allah ya ƙara maka lafiya, Janar Malam Uba Sani.
Allah ya samu dace.
Kai so bi insha Allah ka gama ka haura sama insha Allah. Mai girma gwamna Malam Uba Sani.
To Allah Allah ya samu dace.
Mara 'yan a sha ruwa lafiya.
Alhaji, muna Allah ya saka. Suna na Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.